Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, wanda ya rayar da mu wannan yini na Juma'a, yini na 3 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1446 daidai, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 1 shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na Almanar, taken huɗubar mu a yau shine falalan watan Rajab a mizani na shari'ar musulunci. Kowane abu shari'a takan sanya mushi ma'auni, hatta aikinka Allah Maɗaukakin sarki ya ce za a samu ya mushi ma'auni ko wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. To haka a nan duniya ma kowane aiki akwai mizaninsa, akwai scale na auna aiki. Duk ibadar da zaka yi, Allah Maɗaukakin sarki ya baka ma'aunin da zaka auna ta. Ma'aunin ibada shine al-ikhlas wal mutaba'a. Ya zanto ka tsarkake niyya lokacin da zaka yi wannan ibadar, kuma ya zanto ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan ibadar. In yayi ka yi, in bai yi ba kar ka yi, in yayi din kuma ya yayi, yanda yi haka ake so ka yi. In ka yi saɓanin nashi ba za a karɓa ba. Wannan shine ƙa'ida na auna aiki. Duk aikin da za ka yi, ka gane cewa yana da asali aikin, sannan ka tsarkake niyya a ciki, sannan kuma ka yi shi yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi shi. Ita ibada a cikin addinin musulunci ba haka kawai ake yin ta ba. Inda haka kawai ake yin ta, da Allah bai aiko annabawa da manzanni ba ai. Da haka kawai duk wanda ya ga dama, duk ibadar da na ga dama, in na ga dama in yi sallah, in na ga dama in yi azumi, inda haka ake yi da ba aiko mana annabawa da manzanni ba. Amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko annabawa da manzanni wanda su ne madubinmu, su ne abin koyinmu, su ne wanda za su nuna mana abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so kuma ya yarda da shi. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Shi kaɗai muke gode ma, shi kaɗai muke neman taimakonsa, shi kaɗai muke neman gafararsa, shi kaɗai muke neman sa da ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shirye da shi babu wanda ya isa ya ɓad da shi, wanda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ɓatar da shi babu wanda ya isa ya shirye da shi. Na shaida lalle babu abin bauta da gaskiya sai Allah Maɗaukakin sarki, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Kuma na shaida lalle annabi mu, masoyin mu, jagoran mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, kuma shi ne maji daɗin Allah Maɗaukakin sarki, badaɗayin Allah, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi akan dukkan sauran annabawa da manzanni. Tsira da aminci su tabbata a gare shi da mutanen gidansa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan ka ya ku ƴan uwa masu girma, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, jin tsoro na makura. Mu sani cewa mafi alkhairin shiriya wallahi ita ce shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wata shiriya saɓanin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bata ce. In mutum bai dawo daga gare ta ba, to za ta kai shi zuwa ga halaka. Sannan mafi sharrin al'amura shine ƙirƙirarrun al'amura wanda ba su tabbata a cikin addini ba. So da yawa wasu sukan cakuɗa tsakanin mu'amala da kuma abin da yake ibada. A cikin mu'amalolinmu ko kuma a cikin ayyukanmu na yau da kullum akwai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta mana, wanda ma har a hadisi ingantacce Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, na yi shiru akan wasu al'amura, kada ku yi bincike a kansu. To akwai abin da yake mubahi ne, halal ne, ba halal na kishiyan haram ba. A wurin malaman usulul fiqh in aka ce mubah shine abin da babu lada babu zunubi, wanda ga abubuwa nan da yawa an halatta mana. To amma ita ibada fa, in aka ce mata ibada to ya zama akwai lada akwai zunubi. Da haka dukkan wani abin da aka kirkiro aka sanya shi a shari'a, to za a auna shi da wancan mizanin na farko. Yana da asali, in yana da asali ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, kuma ya karantar da mu mu yi shi. In ko babu, to ashe barin shi shine mafi alkhairi. Dukkan wani kirkirarren al'amari wanda ba shi a shari'a sunan shi bid'a. Ita kuma bid'a bata ce, bata kuma ba inda yake kai mutum sai wuta. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Ya ku bayan Allah, za mu tattauna game da abin da ya shafi watan Rajab. Watan Rajab yana daga cikin manya-manyan watanni wanda Allah Maɗaukakin sarki ya keɓe su da wata daraja da falala. Tabbas babu kokonto, babu shakka, watan Rajab wata ne mai falala. Yana cikin watannin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta saɓo, ya haramta zubar da jini a cikinsu, wanda ɗaya ne daga cikin watannin nan guda huɗu. Allah Maɗaukakin sarki ya haramta yaƙi a ciki, wanda abu ne sananne tun jahiliya kafin zuwan addinin musulunci.
Wanda Alkur'ani ya ambata mana haka, Allah maɗaukakin sarki yake cewa lallai adadin watanni a wurin Allah maɗaukakin sarki watanni ne guda 12. Kaga daga Muharram zuwa Zulhijja kenan, wanda ya tabbata a cikin littafin Allah maɗaukakin sarki tun ranar da ya halicci sammai da ƙasai. Amma daga cikinsu akwai watanni guda huɗu da Allah maɗaukakin sarki ya keɓance su, wanda ake kira watanni na haramci. Allah maɗaukakin sarki ya ce wannan shine addini miƙaƙƙe tsayayye, kada ku sake ku zalunci kawunanku a cikin wannan wata. Duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya haramta koyaushe haramun ne, yana nan a matsayin haram. Amma a cikin wa'innan watanni hudun haramcin ya fi tsanani, haramcin ya fi girman zunubin da mutum zai aikata ya fi tsanani a cikin wa'innan watanni. Watannin nan guda huɗu su ne Zulqa'ada da Zulhijja da Muharram da Rajab. Wa'innan su ne watanni guda huɗu da Allah maɗaukakin sarki ya keɓance su da wannan hukunce-hukuncen. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa lallai zamani da lokaci yana jujjuyawa. Ranar da Allah maɗaukakin sarki ya halicci sammai da ƙasai. Shekara dai mu sani watanni 12 ne, amma daga ciki akwai guda huɗu da Allah maɗaukakin sarki ya haramta zubar da jini da sabon Allah a cikinsu. Guda uku a jere suke, su ne da Zulqa'ada da Zulhijja da kuma Muharram. Sai kuma Rajab Mudar. Ana kiran shi Mudar ne saboda sunan wata ƙabila ce. Su ƙabilun Larabawa, kamar yadda za mu ji a cikin huɗuba, sun kasance in suna so su yaƙi a cikin wa'innan watannin sai su canza musu suna. In watan Rajab ya zo an haramta yaƙi, suna so su yaƙi sai su canza ma Rajab ɗin suna, sai su kira shi da wani suna daban. To amma banda ƙabilar Mudar, ƙabila ta Mudar su sun kasance suna girmama watan Rajab sosai. Da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ma ya kira shi Rajab Mudar, wanda yake tsakanin Jumada da kuma watan Sha'aban. Wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. An kira shi watan Rajab ne, ana kiran shi kuma wata keɓantacce, saboda a cikin guda hudun guda uku a jere suke, amma shi watan Rajab sai ya zanto shi kaɗai yake ɓanta. Da haka sai ake kiran shi wata keɓantacce. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani cewa innaman nasi'u ziyadatun fil kufr. Sauran Larabawa ɗin da suke jinkirta wa'innan watanni na haramci saboda ƙari ne akan kafircin da suke yi, bi ma'ana don su samu dama su yaƙe-yaƙe a cikin watannin da Allah ya haramta yaƙi a cikinsa. Sai su halatta shi wannan shekaran, in babu yaƙi sai su ce to watan Rajab yana nan a haramcinsa. Wata mai zuwa in suna so su yi yaƙi a ciki sai su ce a'a, yaƙi ya halatta a ciki, ba watan Rajab ba ne, saboda ya dace da irin abin da suke so na son zuciya. To don haka Allah maɗaukakin sarki sai ya gaya mana cewa lallai zukatansu ne suka ƙawata musu munanan ayyukansu cewa kyakkyawa ne. Shi ko Allah maɗaukakin sarki baya shiryar da mutanen da suke kafirai. Shi watan Rajab kalma ce daga at-tarjib. Ya ka ce tarjib kuma shine ma'anan shi girmamawa, wata mai girma. Musulunci da ya zo ya girmama watan Rajab da muke ciki, tabbas yana da falala kamar yadda na faɗa, babu shakka. Da haka Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku zalunci kawunanku a ciki ta hanyar aikata zunubi ko hanyar aikata abubuwan da Allah madaukakin sarki ya haramta aikata. Sai dai kuma ba a san a ƙara wani abin da shari'a bata ƙara ba a ciki, ko kuma mu rage wani abin da shari'a ta ce a aikata. Shi watan Rajab babu wani dalili ingantacce da ya nuna cewa akwai wata ibada ta musamman da ake yi a ciki. Babu wata ibada ta musamman da ake a cikin watan Rajab, wanda Allah madaukakin sarki cikin suratul Zukhruf ya ba mu labari yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa suke yi da mutanensu wurin yaƙar bid'a. Wurin yaƙar bid'a, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya sauka mishi da ayoyi, ce Allah madaukakin sarki ce ya manzo sallallahu alaihi wasallama ka gaya ma mutanenka, ka gaya ma al'ummarka. Haka nan Allah maɗaukakin sarki yake aiko wa kowace al'umma da manzo. Ba wata alƙarya face sai Allah maɗaukakin sarki ya aiko mata da manzo don ya mata gargaɗi akan abin da yake bid'a ne, abin da yake shirka, kafirci. Ya nuna mata abin da yake tauhidi ne, sunna ne, kuma shine in mutum yayi za a karɓa.
Sai Allah maɗaukin sarki ya ce ba wani manzo da muka aiko shi ya ma al'ummar shi gargaɗi face sai sun buɗe baki sun ce inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Lalle mu mun samu iyaye da kakanninmu akan wani addini, akan wata al'ada, to mu ma inda suka bi nan za mu bi, gurabunsu za mu bi. To irin abin da yake faruwa a yau kenan, wanda malamanmu duk shekara sai sun mana wa'azi akan bidi'o'i, duk shekara sai an yi wa'azi akan bidi'o'i, amma kuma har yanzu akwai wanda suke ganin wannan bid'ar cewa addini ne. To shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da suka faɗa maka wancan maganar, ka gaya musu cewa shin yanzu ni abin da na zo muku da shi bai fi abin da iyaye da kakanninku suke kai na shiriya ba? Ce kala awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alaihi aba'akum. Ce ka gaya musu abin da ni na zo muku da shi na Alqur'ani da sunna bai fi shiriya akan abin da kuka samu iyaye da kakanni suna yi ba? To so da yawa wannan shine abin da yake hana mutane bin bid'a. Yana daga cikin sabuba da suke hana mutane su daina bin bid'a, cewa haka gidanmu ake yi, haka iyaye da kakanninmu suke yi, haka malamanmu suke, haka shehunnanmu suke yi. To ai malaminka yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Shehinka yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Amma banda Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah duk abin da ya faɗa baya faɗa saboda son zuciya ko son rai. In kaga yayi magana to wahayi ne daga Allah madaukakin sarki kai tsaye. To don haka babu wata ibada wacce ta inganta a cikin wannan wata. So da yawa za ga mutane sun keɓance wannan wata da ibadu daban-daban. Yana daga ciki abin da ake so mutum ya yi a wannan watan shine ya nisanci haramun. Duk abin da Allah ya ce haramun ne ka nisance shi. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ka aikata, kar ka aikata. Sannan abubuwan da ka saba na ibada ba a hana ka ba. Ka saba yin azuminka Alhamis da Litinin, ka yi azuminka ko da a watan Rajab ne. Ka saba yin azuminka na ayyamul bid 13, 14, 15 na farin wata, ka yi azuminka babu komai. Amma ka ƙirƙiro wani azumi a sanya mushi wani suna, to wannan shine bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Ba tare da ka ambato wani falalan aiki na musamman ba. Nafilolinka da ka saba yi, ka yi su ba tare da ka ayyana wani falala ta musamman dan Rajab ba. Tabbas Allah maɗaukakin sarki ya fifita wasu manzanni akan wasu, ya fifita wasu wuraren ibada akan wasu, ya fifita wasu lokuta akan wasu lokuta. To amma abin da ake so, yanda shari'a ta keɓance, to ka tsaya a nan wurin ba tare da kayi ƙari ko ka rage ba. Da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana na ibada, to mu tsaya a kai ba tare da mun ƙetare ba. Ya ku bayan Allah masu girma, akwai hadisai na falala da aka rawaito game da wannan wata da muke ciki mai albarka, wanda hadisan ba su inganta ba. Hadisai ne masu rauni, bal wasu hadisan ma mafi yawanci hadisai ne na ƙarya, hadisai ne maudu'ai. Aka ce hadisi maudu'i shine wanda aka zauna aka ƙirƙiro ƙarya aka jingina aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. To kai kuma ka zo ka ce ma manzo Allah ya ce, zunubi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina mun, to ya tanaji mazauninsa a cikin wuta. To don haka ka ɗauko ma hadisin ka karanta ma mutane, sai dai in ka karanta musu don ka tsoratar da su akan cewa wannan hadisin fa ƙarya aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To hadisai ne wanda suke ƙarya ce aka ƙirƙiro don a nuna ma mutane falalan wani abu, wanda kuma wannan abun ana yi ne tun jahiliya, tun jahiliya ake yi. Ba wani hadisi da ya zo na falalan watan Rajab a azumce shi, ko kuma a ayyana wasu kwanaki a azumce su, ko kuma a ayyana wasu darare a cikin watan Rajab don a tsayu a yi sallah a cikinsa. Babu wani hadisi ingantacce da za a iya kafa hujja da shi a mizani na shari'a, a ma'auni na shari'a. Shi yasa Ibnu Hajar rahimahullah ya tattaro hadisan, yake cewa hadisan da aka rawaito game da falalan watan Rajab sun kasu kashi biyu. Kashin farko su ne da'ifan hadisai masu rauni, kashi na biyu kuma hadisai ne na ƙarya. Sai ya tattaro su ya ce hadisai da'ifai ɗin masu rauni hadisai ne guda 11.
Sauran hadisan kuma wanda suke na ƙarya ne aka jingina su ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisai ne guda 21. Na daga cikin hadisan misali, wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai a cikin aljanna akwai wata ƙorama ta musamman da ake kiranta Rajab. Wai fa, wanda duka a cikin hadisai da suka inganta na ƙofofin aljanna da wurare da suke cikin aljanna babu wannan hadisin a ciki. Wannan hadisi hadisi ne mai rauni. Haka nan wani hadisi da aka rawaito wanda shi ma ya yaɗu a cikin mutane, ko yanzu in ka buɗe Facebook zaka ga ana ta sharing, shine Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Shi ma ya yaɗu a cikin mutane, ana ta yaɗa shi. To shi ma hadisi ne bai inganta ba, hadisi ne wanda yake bai inganta ba, sai dai in kai a matsayin addu'a babu laifi. In kai a matsayin addu'a, ya Allah ka kai ni Ramadan, wannan babu laifi. Amma ka ce hadisi ne, to bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. To akwai hadisai da yawa wanda sun yaɗu akan harsunan mutane, dukkansu hadisai ne na ƙarya. Ya zo a cikin littafin da ake kira Albida'u wal Hawadis na Abubakar Dardusi, Allah maɗaukin sarki ya masa rahama, yake cewa makaruhi ne a keɓance Rajab da wani azumi ta kowace fuska. Ya ce abubuwan da ya kasu kashi uku. Ko dai mutum ya yi shi akan babi na farilla, to kaga ya kamanta shi da Ramadan kenan. Wanda yake kajiba fa Ramadan, tsofaffi wa'inda suke ba za su iya azumin ba suna cikin ashabul a'zar wanda aka yi musu uzuri ba za su iya Ramadan ba, an ce su ajiye. To ballantana kuma wannan watan Rajab ɗin da ake wahalar da dattijanmu da tsofaffinmu, Allah ya musu rahama, a sa su su ta azumi, su ta azumi, su ta azumi, sai kaga kafin Ramadanan ya zo ba za su iya yin komai ba. To don haka babu wani hadisi da ya keɓance wannan. Ko dai ka ɗauke shi in ka ce farilla ne yin azumin, to ka daidaita shi da Ramadan kenan, kai ma ka zama matsayin Allah Maɗaukakin sarki, kana halattawa kana haramtawa. Ko dai ka ɗauke shi a matsayin sunna, to kuma ba a samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ba ko ya ce a yi, a nan kuma kana tuhumar Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa akwai sauran abin da ya rage bai faɗa ba kenan. Kaga ka jajjibo ma kanka wani babban zunubi. Ko kuma kana yin shi ne a babi na falala da aka faɗa cewa duk wanda ya yi azumin watan Rajab ranar farko akwai falala ta musamman, za a bashi aljanna guda kaza, za a yafe masa zunubai guda, kowane yini na Rajab akwai hadisi. In kana yin shi akan wannan ne, to ai da akwai shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ka yin bayani akai. Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah madaukin sarki ya masa rahama, yake cewa duk hadisan da aka ambato game da Rajab da sallah na sallatar wasu kwanaki ko darare, wannan hadisai ne wanda suke na ƙarya, ƙirƙiro su aka yi. Yace na daga cikin ma abin da aka ƙirƙiro a cikin watan Rajab, akwai wata sallah ta musamman da ake kiranta salatul raga'ib. A yau ake yin ta Juma'a, Juma'a farko ta Rajab ake yin ta. Wasu kuma suna kiranta as-salatul ithna ashariya, sallah ma'abociyar raka'a 12. Ana sallatanta ne a daren farko na Rajab na Juma'a, Juma'ar farko watan Rajab ake sallatanta. Ana sallatanta ko dai tsakanin magariba zuwa isha ko kuma bayan sallar isha'i, da wata siffa ta musamman wacce ta saba ma siffan sallolin da aka saba da su na nafila, da wasu surori na musamman, da wasu addu'o'i ayyanannu, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu yake cewa, amma kaga sallar nan da ake kiranta salatul raga'ib, wai sallar masu kwaɗayin lada, da haka ake jan hankalin mutane. Kuma sai mu manta da ko a ahlari an gaya mana kar bai halatta mutum ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a ciki. Wannan kawai ya ishe mu mizani na auna aikin ibada. Da haka yake cewa sallah ce wacce ba ta da asali a cikin addini, bal ma ƙirƙiro ta aka yi, ba ta halatta a yi ta a jam'i ko kuma mutum shi kaɗai ya yi, bai inganta ba. Kamar yadda ya tabbata a cikin sharhi na Sahihi Muslim, yake cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a keɓance daren Juma'a da wata tsayuwa ta musamman ba wacce ka saba yi ba, ko kuma wani azumi na musamman wanda yake ba azumin da yake da dalili ba. In azumin da yake da dalili ne to babu laifi, kamar azumin Arfa, kamar azumin Tasu'a da Ashura ya faɗo a cikin kwanakin da aka hana azumi, wannan babu laifi a yi.
Amma wanda bai da dalili, bai da asali, to an hana a yi shi. Haka nan aka samu wasu suka ambato a cikin wasu hadisai na ƙarya cewa akwai wata sallah da ake yi ita ma, akwai wani dare da ake kiran shi Lailatul Mi'raj, wai daren da aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya tafi karɓo sallah, suka ce a wannan watan ne ake yi. To dukkan malamai na sunna sun yi ittifaki, sun yi ijma'i akan cewa wa'innan hadisai ne wanda suke maudu'ai na ƙarya. Wa'innan salloli da aka ƙirƙiro musamman a dare na 27, wai daren ne aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ba haka ba ne, ba daidai ba ne. Suna kafa hujja da wani hadisi wanda yake hadisin ba ingantacce ba ne. Haka Ibn Hajarul Asqalani shi ma ya taƙaito wa'innan al'amura da ake aikatawa a cikin wannan wata na Rajab, yake cewa sallolin da ake yi ba su inganta ba, azumummuka da ake yi ba su inganta ba. Haka nan Imamun Nawawi shi ma ya yi magana akan wannan sallah da ake a cikin juma'an nan ta farko ta Rajab, ya ce bidi'a ce mummuna abin kyama, kyamar ma wanda yake na matuƙa, wanda ya tattaro akan ayyuka waɗanda suke na haramun, da haka barinta shi ne ya fi alkhairi ga al'umma. Wanda yake yi kuma za ka iya masa inkari, to kai masa wa'azi ya bari, wannan bidi'a ne. Yana daga cikin abin da mutane suka kirkiro a cikin wannan wata shine yin taro na musamman, yin bukukuwa na musamman a wasu darare keɓantattu wanda suke raye cewa lallai a cikin wannan daren ne aka farlanta sallah, lallai a cikin wannan daren ne aka farlanta wasu abubuwa daban-daban na shari'a. To wannan shi ma bai samu asali ba a cikin addinin musulunci. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah maɗaukin sarki ya masa rahama, yake cewa babu wani dalili sananne game da wannan wata na Rajab, a goman shi na farko ne ko na tsakiya ko na ƙarshe, da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye wanda za a iya kafa hujja da shi cewa wannan wata ibada ce ta musamman da za a yi. Da a ce ya tabbata, to da ba za mu riga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Da a ce ya tabbata, da ba za mu riga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama aikatawa ba. Yin azumi yana daga cikin ayyuka da suke kusantar da Allah suke kusantar da bawa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Yana daga cikin ayyuka da suke nisantar da mutum daga wutar jahannama. Amma wannan kowane lokacin da aka halatta a yi azumin nafila, ya halatta kai azumin nafila, sawun a cikin Rajab ko a wajen Rajab, amma ba da sunan cewa kana yin azumin watan Rajab ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umara a rayuwarsa sau huɗu, kuma hadisai suka tabbatar da cewa duk umarar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi guda huɗu a cikin watan Zulqa'ada ne, babu a cikin watan Rajab. To a cikin watan Rajab akwai wata umara da aka kirkiro ta musamman, wai ana kiranta umratul rajabiyya, wai umara ta watan Rajab. To kaga in koyi za ka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba a watan Rajab manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umara ba, duka umaransa guda huɗu a watan Zulqa'ada ya yi su. Sai dai babu laifi idan dama ka shirya za ka tafi kai umararka, babu laifi, ba sai ka jingina shi da watan Rajab ba, dan ba a samu wata aya ko hadisi da yake nuna sai ka jingina shi da watan Rajab ba. Haka nan Sheikhul Islam shi ma rahimahullah, Sheikh Salih Al-Uthaymin, Allah maɗaukin sarki ya masa rahama, wanda duka zantuttukan da muka gabatar kowannensu bai gaza shekara 800 ba. Su Ibn Taymiyyah, su Ibn Qayyim al-Jawziyya, duk sun kai kusan shekara 800 ga barin duniya. Ba wani sabon al'amari ba ne, ba wata sabon magana bace aka kirkiro aka faɗa. To sai shi a Sheikh Salih Al-Uthaymin rahimahullah shine bai wuce shekara sha wani abu ko 20 da rasuwa ba. Shi ma yake cewa lallai babu wani hadisi da ya tabbata ana fifita watan Rajab akan sauran watanni. Babu wani hadisi da ya tabbata ana keɓance watan Rajab da wata umara ta musamman. Babu wani hadisi da ya nuna ana keɓanta watan Rajab da wata sallah ta musamman.
Yace babu wani hadisi ingantacce da ya nuna ana keɓance watan Rajab da karatun Ƙur'ani na musamman. Sai dai watan Rajab kaman sauran watanni ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta wa'innan guda huɗu. Cewa mutum ya kiyaye abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, sannan ya kwaɗaitu wurin kusantan Allah Maɗaukakin sarki a cikinsu, amma ya yi ibada, ibadar da ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce dukkan hadisai da aka rawaito akan falalansu hadisai ne wanda suke masu rauni, hadisai ne wanda ba za a iya gina hukuncin shari'a a kai ba. Da haka ita shari'a ba ta ginuwa akan hadisi mai rauni, ba a gina shari'a akan hadisi wanda yake na ƙarya da aka kirkiro aka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka abin da ake so shine in mutum zai ibada, yayi ibadar da ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ba haka ba mutum zai yi nadama a gobe kiyama. Ayoyi sun tabbatar da haka. Suratul Kahfi kawai in muka ɗauki ta sai da Allah maɗaukin sarki ya mana gargaɗi game da bid'a. Ce qul hal unabbi'ukum bil akhsarina amala alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka gaya musu ya manzo sallallahu alaihi wasallama, ba za mu ba ku labarin wanda suka yi asaran ayyukansu ba, suka yi asaran lokacinsu, suka wahalar da jikinsu. Su waye? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa'inda suke yin aiki ba tare da ƙa'ida na shari'a ba, ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi ba, ba tare da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi ba, alhali su suna tsammani cewa wani aiki gagarumi suke wanda za su samu lada. To kaga tun a farkon ayan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce sun yi asaran aikinsu. Shi yasa malamai suka ce asali ita ibada ana tsayawa ne sai an ce ka yi sannan ka yi. Wasu malamai suka ce a asalin ibada haramun ne kai wani abu har sai Allah da manzansa sun ce ka yi sannan za ka yi. Don haka kenan duk ibadar da kai ba da umarnin Allah da manzansa ba, wannan ibadar ba za a karɓa ba. Kaga aya can ƙarshe sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce to in aka zo da ayyukan a gobe kiyama, fala nuqimu lahum yawmal qiyamati waznan, ba za mu auna aikinsu ba a gobe kiyama. To me yafi wannan asara? Allah ya baka tsawon rayuwa, ka zo kai ta ibadar da bata inganta ba, ka zo kai ta salloli, kai ta azumin da ba su inganta ba, bacin ga sunan da yawa wanda ba za ka iya gama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu ba. Ga azumin nafiloli nan, ga ibadu nan daban-daban masu falala masu lada wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da al'ummar shi akai. To me yasa ba za mu tsaya akan wanda suka inganta ba? Mu samu a gobe kiyama a auna ayyukanmu. Sannan hadisi mai ban tsoro kuma na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ran tashin kiyama zai faru bayan an tsayu a gaban Allah Maɗaukakin sarki, an ji kishi, an sha wahala. Akwai tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya bashi alkautsar ko? Ai zai kirayi al'umma shirin tashin kiyama dan aje a sha ruwan. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa a datsa wasu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Ubangiji, wannan al'umma ta ce. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ba al'ummar ka bace, domin baka san ibadun da suka kirkiro a bayanka ba. To kaga wannan yana daga cikin sharrin bid'a. Da haka duk ibadar da mutum zai yi ya san cewa tana da asali, kuma in tana da asali ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, shikenan mutum ya zauna lafiya. To dan haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da shi, abin da manzon ku ya zo muku da shi, ku riƙe shi hannu biyu, abin da ko ya hana ku ku hannu kwata-kwata. Sai Allah ya ce wallahi ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, lallai Allah Maɗaukakin sarki mai tsananin uquba ne ga bayinsa. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki baya uquba sai abin da yake haramun. To abin da yake haramun kuma ashe haramun ne ka saba wa karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah masu girma, mu sani cewa wa'innan al'amura da ake kirkirowa aka sanya mana su a cikin addini, wanda wasu har yanzu ba su bar su ba, a zamanin jahiliya ne ake yin su. Akwai yanka na musamman da ake yi, wanda asalin shi shine Ƙuraishawa suke ma gumakansu da allolinsu wannan yankan, wanda a yanzu ana yi, musulmai suna yi a cikin wannan wata na Rajab. Yanka na musamman za a yanka dabbobi. To ka sani asalin shi ba manzon Allah ya ce a yi ba, ka yi kama da wa'inda suke mushrikai kafirai, suna yanka ne ga gumakansu da kuma abubuwan bautansu daban-daban. Har sukan sama wannan yankan suna na musamman.
Wasu suna kiran shi ar-rajabiyya, wasu suna kiran shi kuma al'atira, kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu wani abu a cikin musulunci da ake kiran shi atira. Shi yasa Hassan al-Basri, Allah ya masa rahama, yake cewa a cikin musulunci ba abin da ake kira haka. Lalle ya kasance a zamanin jahiliya ne suke yanka ma gumakansu. To yanzu in kai me kai kenan? Kayi koyi da Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, to manzon Allah bai yi ba. Kenan in kai kayi koyi da waɗanda suke jahilai kuma mushrikai. Ya kasance ɗaya daga cikinsu sai ya yi azumi a watan Rajab. In ya kai azumin sai ya yanka. Yankan ba saboda Allah Maɗaukakin sarki ba ne. Yanka yana da matsayi a cikin addinin musulunci. Yanka yana da falala sosai, kamar yadda kake ganin sallah da azumi da zakka, to haka yanka yake. Yana ƙarƙashin tauhidul uluhiyya, tauhidin kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da ibada. Dan haka yanka da kake gani ba abin wasa ba ne. Yanka sai iya fitar da kai da addinin musulunci. Wani boka ya saka kai yanka, ko wani aljani ya saka kai yanka, ko irin wannan, to in mutum bai yi hankali ba yakan iya fitar da shi daga addinin musulunci. Shi yasa Allah ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Duka na Allah Maɗaukakin sarki ne. To dan haka malamai suka yi bayani haka, shi ma Imamun Nawawi a cikin sharhi na Sahihu Muslim ya ce al'atira ɗin nan wani yanka ne da zamanin jahiliya suka kasance suna yanka ma gumakansu da abubuwan bautansu daban-daban. Wasu suna kiran shi ar-rajabiyya, wai yanka na Rajab, kamar yadda ake kiran waccan umara ta Rajab. Kaga shi addinin musulunci ba ka sanya ma abu suna sai abin da Allah da manzonsa suka sanya masa. A cikin ƙa'ida na bin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai al-iltizamu bi alfazi shari'a, kulawa da lafuzza na shari'a. Kaga akwai wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake koya ma sahabinsa addu'a. Kasan akwai bambanci tsakanin annabi da kuma manzo. Yawanci manzo, duk manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ba ne manzo. Kamar yanzu a ce maka akwai bambanci tsakanin musulmi da mumini. Kowane mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ba ne yake zama mumini. To haka kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ba ne manzo. To manzon Allah yana koya masa addu'a, wanda ka wannan hadisin mu lura da shi sosai, saboda manzon Allah baya so a kirkiro wani abu a cikin addini. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Shi kuma yana ganin in ya ce ma manzon Allah annabi kaman ya rage darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wa bi rasulika alladhi arsalta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba haka nace ba, ka koma ka ce wa bi nabiyyika alladhi arsalta. To kaga tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye yake nuna masahabbai hatta a lafazi ba a yadda ka kirkiro wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ba. To idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi gyara akan wannan, to ina kuma ga ibada sukutun da guda wacce za a kirkiro wanda ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta ba, kuma a jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To don haka mu kula, yanka ibada ce ta musamman. Da haka duk waɗanda suke yin yanka wai saboda watan Rajab, to su gane cewa ga asalin shi. Shi yasa sanin tarihin addinin musulunci yana da kyau ga dukkan musulmi. Ai shi yasa ai misalin cika ciki ne da ake yi. Kaga da yawa ba a san tarihin cika ciki ba, sai da malamai suka ta karantar da mu cewa asali masu yin cika ciki wanda suke murna ne an kashe jikan Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu kuma muka ɗauko muna ta yi, ana ta yi, a dafa abinci, a yi waye, a yi waye, a yi waye. To kaga rashin sanin menene tarihi, wai me yasa ake yin shi. To haka shi ma wannan azumi da aka keɓance watan Rajab da shi, da wannan yanka da sallah, ya kamata mu je mu zauna a gaban malamai su karantar da mu menene asalin shi. Kowace ibada tana da asali, to menene asalin wannan? To ga shi asalin, malamai sun bayyana cewa yankan da ake ana ma gumaka ne. Mu kuma an haramta mana, haramun ne in mutum ya bauta ma gunki yayi shirka wa Allah Maɗaukakin sarki. Haka nan daga cikin abin da mutane suka kirkiro a cikin wannan wata na Rajab shine fitar da zakka a wannan watan, tare da i'tiqadi ko ƙudurta cewa fitar da zakka a cikin wannan watan yana da wata falala ta musamman. To da haka Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ya masa rahama, yake cewa yin haka din ba shi da asali a cikin addini. Shi zakka kuma ba a samu daga cikin sahabbai wani yayi haka ba. Ita zakka In za a fitar da ita, ana fitar da ita gwargwadon nisabi ne. Wane wata ne na samu abin da yake cikakke na nisabin zakka? To sai in fara irgawa, idan shekara ta zagayo a wannan watan ne ya kamata in fitar da zakka. Sai dai malamai suka ce babu laifi idan ka fitar kafin lokacin, amma kar ka fitar saboda watan Rajab. In ka fitar kafin lokacin to babu laifi, tsallake lokacin shine yake haramun. To amma in kakka yi shi saboda wai watan Rajab ne. To daga cikin abubuwan da aka kirkiro na watan Rajab akwai fitar da zakka a wannan watan, tare da itikadin cewa fitar da zakka a watan Rajab yana da wata falala ta musamman. To don haka ka sani zakkanka ya ratayu da lokacin da ka samu nisabi ne, da shi za ka dinga irgawa wani wata ne. To wa'innan suna daga cikin abubuwa 'yan kaɗan wanda suna da yawa abubuwan da aka kirkiro a wannan wata ɗin, wanda ya kamata dukkan musulmi wanda yake neman kusanci zuwa ga Allah ya yi taka tsantsan wurin ibadarsa. Wannan ibada mu sani ita ce za ta tsiratar da kai a gaban Allah gobe kiyama. Asalin halittan kama saboda ka bauta wa Allah Maɗaukakin sarki ne, to sai kuma ka zo ba kai ibadar yadda ya kamata ba, kaga Allah Maɗaukakin sarki bai karɓa ba kenan. Da haka wajibi ne in muna son Allah Maɗaukakin sarki ya so mu, sai mun so Annabi sallallahu alaihi wasallama. San Annabi kuma yana zama ne ta hanyar koyi da shi, da yin abin da ya ce a yi da kuma barin abin da ya ce a bari. Amma duk abin da yake wajen abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu, in muka yi shi babu lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki, ba za ka samu wani sakamako ba, sai dai aikinka a gobe kiyama ya zama amilatun nasiba. To kuma in baka da aiki me zai faru? Tasla naran hamiya. Ya zama aiki ne wanda ka wahalar da kanka, ka wahalar da jikinka a nan duniya, a gobe kiyama kuma baka da lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Da haka ya kamata a ce mun waye, mun koyi addinin, mu san abin da yake ingantacce, mu nisanci abin da yake bidi'a, mu nisanci abin da bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Sannan kuma mu sani cewa a gobe kiyaman nan kowace al'umma fa da manzanta za a yi mata hisabi. Kowace al'umma za a kira ta da annabinta ne. To ina a tsayar da kai a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama kai wata ibada ko wata sallah ko wani azumi, manzon Allah ya ce ba shi ya koya maka ba, me zaka ce a gaban Allah Maɗaukakin sarki? Tabbas masu yi muna musu zaton alkhairi, suna yi ne don neman kusanci, suna yi ne don neman lada, amma kuma neman kusanci da Allah Maɗaukakin sarki da neman lada a wurin Allah yana da tsari, yana da doka. Kamar yadda yake a duniya a tsarin zamantakewar mu akwai abubuwan da suke da doka, suke da ƙa'ida. To don haka mu sani komai yana da ƙa'ida a cikin addinin musulunci. Kamar yadda haka jima'an nan ba za mu tashi mu ce bari mu yi raka'a huɗu ba, raka'a biyun nan ta mana kaɗan, bari mu ƙara biyu a kai. Kamar yadda ba za mu iya haka ba, to kar mu sake mu ƙirƙiro wani azumi na musamman ko wata sallah ta musamman ko wani tsayuwan dare ko wata umara ko wani yanka na musamman mu yi shi a wannan watan wai don neman lada. Amma dukkan wa'innan inda a ce za ka yi ba don Rajab ba, babu laifi, babu laifi. Kamar yadda na faɗa, yanka ibada ne, ka yanka, ka yi sadaka, ka yi tawassuli da shi, ce ya Allah saboda yankan nan da ne, ya Allah ka biya mun buƙata ta kaza kaza. Wannan ya halatta in ba wani boka ba ne ko wani aljani ya sa ka kai. Ya halatta addinin musulunci, ya halatta kai azumi kai tawassuli da shi, ya halatta ka je umara, ya halatta kai karatun alqur'ani. Duk wa'innan ibadu ne wanda suke suna nan tabbace a cikin addinin musulunci. To amma ya za ka yi su? Shine sai ka koma wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kyakkyawan koyin ku yana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kyakkyawan koyin mu yana ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah madaukakin sarki ya ce mu bi su. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wanda da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce sabilul mu'minin a ayan shine sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine sabilul mu'minin, hanyar muminai shine hanyar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma muka koma hadisai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mi koyi da su, musamman khalifofin shi wa'inda suke guda hudun nan. To don haka mu yi ƙoƙari wurin kiyaye sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi ƙoƙari wurin kusantan Allah maɗaukakin sarki da ibadu daban-daban, mu yi ƙoƙari wurin kiyaye hurumi ko girman wannan watan, kar mu yi saban Allah, mu yawaita alkhairai da suka tabbata.
Babu laifi kai sadaka, babu laifi kai nafila, duk wa'annan ibadun sun halatta, amma ka nisantar da su da cewa watan Rajab ne. Yanda bai tabbata a hadisi cewa wata ibada ta musamman ba ciki, a to ka nisantar da wannan, kada ka gwamutsa suka ainihin haɗa su. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ibadunmu, Allah Maɗaukakin Sarki ya shirya da mu hanya madaidaiciya, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu masu bin Annabi sallallahu alaihi wasallama sau da kafa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da ƙasar mu lafiya, abubuwan da suke faruwa daban-daban Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu, a kuncin rayuwa da tsanani da ake ciki muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sauƙaƙa mana, wanda suke cikin kunci da damuwa da rashi Allah Maɗaukakin Sarki ya yalwata musu, wanda kuma suke cikin yalwala da jin daɗi Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu, ya sa hakan ya yi amfani a cikin addinin Musulunci. Ya Allah, muna roƙonka ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, abinda muke tsoro kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu daga shi. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka yi ma shugabanninmu albarka, ka shiryar da su zuwa ga hanya madaidaiciya. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka ainihin sanya a zukatansu cewa lallai fa talakawa suna cikin wani hali, Allah ka ba su ikon gyarawa. Mu kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon yin haƙuri da yin biyayya wa Allah Maɗaukakin Sarki. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadait. Allahumma inna nas'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa lam na'lam. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhabil akhirah برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.